Wata ƙasa wato da ta kai Iran ƙarfi na soji da kuma ƙarfi na yaƙi, wanda kuma daga ganin abin da ya faru, mutum ko ba su faɗi wannan ba, wannan kuma dama bai kamata wani ya ja akan haka ba. Sannan kowa ya ji abin da shugaban ƙasar Rasha ya faɗi, Vladimir Putin, cewa wato lallai Iran ta cancanci jinjina domin ta kutsa cikin wannan yaƙin, ta yi duk abin da ta yi na bajinta ba tare da ta nemi taimakon su ƙawayenta ba, ba tare da ta fito ta ce a taimaka mata ba, ba ta nemi taimako a wurin kowace ƙasa ba. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi karim wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma badu, yan uwa da ke tare da ni a daidai wannan lokaci mai albarka, ina gaishe mu gaisuwar Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda ake gani a taken wannan rubutu ko a taken wannan takaitaccen bidiyo, a tsokaci zan yi dangane da wannan yaƙi da ke aukuwa tsakanin Jamhuriyar Musulunci ta Iran da kuma ƙasar mamaya da kuma uwar gijiyarta. Wato babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allahu Akbar. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce sadakallahu wa'ada wa azza junda wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda. Ko shakka babu akwai darussa masu yawa a cikin wannan fafatawa. Darasi na farko, yadda Allah ya amshi addu'o'in bayinsa, yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaki ƙasar Iran akan waɗannan maƙiyan nasa, akan waɗannan 'yan ta'adda. Hakika, kamar yadda ya bayyana, kamar yadda kowa ya sani, waɗannan mutane babu shakka sun ji a jikinsu, ta yadda shi Cali shi ne ya riƙa faɗi tashi yana neman yadda za a shawo kan Jamhuriyar Musulunci ta yadda domin a tsagaita wuta, duk da cewa kamar yadda Allah Madaukakin Sarki ya faɗi, allazina ahadta minhum summa yanquduna ahdahum fi kulli marra, fi kulli marra, haka Allah ya ce, wa hum la yattaqun. Mutane ne waɗanda ba su san alkawari ba, ba su san amana ba, ba su san gaskiya ba. Saboda haka wannan yarjejeniya da aka cimma ta tsagaita wuta ko kuma ma wato dakatar da wannan yaƙin, mun san cewa su daga wajensu ba da gaske suke ba, wato mutane ne mayaudara, kamar yadda Allah Madaukakin Sarki ya ce, da zarar sun gano wata kafa ko sun samu wata ƙofa, to kuma sata'udu Halima ila adatiha, za su sake komawa ruwa, za su ci gaba da ta'addancinsu. To amma dai su ne suka nemi a tsagaita wutan nan, kuma dukkan jaridu sun rawaito irin gargaɗi da Shi Cali ya riƙa yi wa shugaban ƙasar mamaya akan cewa lallai ya karɓi wannan yarjejeniya ta tsagaita wuta, a ajiye komai. Ba irin maganganun da bai masa ba na jan kunne, ba kuma irin gargaɗin da bai masa ba, wato da barazana kala-kala, cewa idan ya ƙi yadda to shikenan ba za su ƙara dafa masa ko kuma ba za su ƙara rufa musu baya ba, sun gaji haka, ya isa haka. To wannan ba komai ba ne illa wato buwaya da Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna a cikin wannan al'amari, domin irin kuri da Turawan Yamma suke, musamman ita ƙasar Amurka, da yadda take bayyana kanta, ba wanda ya taɓa ɗauka cewa za su gwabza wannan faɗa ta fito da dukkan wani ƙarfinta kuma a ce wato Iran ta kai wannan lokacin. Abin da duk ake tsammani a irin kurin da suke da barazanar da suke, wato in dai aka gwabza irin wannan faɗan ba za a kawo ko ba za a je ko ina ba face sun shafe Jamhuriyar Musulunci daga doron ƙasa. Abin da kowa yake tunani kenan, amma Allah Maɗaukakin Sarki ya kunyatar da su, ya tozarta su ta yadda haƙarsu bata cimma ruwa ba, har ma ya zanto su ne suke ƙoƙarin janyewa su gudu, suna ta fito da dabaru kala-kala kamar yadda muka gani. To wannan ko shakka babu wato ba karamar aya ba ce. Wannan yana nuna gaskiyar faɗin Allah Ta'ala, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Kuma wannan yana nuna wa man nasru illa min indillah wa radda Allahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Wannan Allah ne ya nuna cikar ikonsa, wanda irin waɗannan darussan tun wato kafuwar Musulunci Allah Maɗaukakin Sarki yake bayyana su ga bayinsa. Inda magana muke akan tarihi, da mun ambaci misalai masu tarin yawa, abin da ya faru a Badar, abin da ya faru a Gazwatul Khandaq, abin da ya faru a Khaibar, abin da ya faru a sauran yaƙe-yaƙe irin su Qadisiyya da sauran yaƙe-yaƙe da ma wanda aka yi a baya-baya, za a ce a wajejen karni na 6 zuwa na 7, irin su Waƙi'atu Aini Jalut da makamantansu. Ko shakka babu, kamar yadda Allah ya ce wa man nasru illa min indillah, nasara dama ta Allah ce subhanahu wata'ala. Sannan abu na biyu da za mu lura da shi ko izinar da za mu ɗauka shine wanda na faɗe shi a mimbari ranar Juma'a, yadda Allah Maɗaukakin Sarki in ya tashi zai taimaki bayinsa, zai ba su nasara, sai wato ya haɗa kawunansu. Iran ta ci wannan nasarar ne saboda haɗin kai da suke da shi. Dukkanin 'yan ƙasar kansu ya haɗu, abu ɗaya suke tunkara. Haka kuma sauran ƙawayenta, Labanan da su Yemen, da sauran waɗanda suke taimaka mata, Iraki da makamantansu, dukkaninsu abu ɗaya suke fuskanta. Ba wanda ya ba da wata kafa ko ya ba da wata ƙofa domin a cutar da su. Sun yi aiki tukuru, kansu ya haɗu, kalmar su ta haɗu, wanda kuma ba a cin nasara dama sai an yi wannan. Shi yasa za a ga cewa dukkan kwamandodi da aka yi ko dukkan shugabanni da suka yi nasara a dukkan yaƙe-yaƙe, sai ka ga cewa abu na farko da suke fara yi shine haɗa kan jama'arsu. To kansu ya haɗu a daidai lokacin da su kuma abokan rigimarsu, wato ita su a Amurka da Isra'ila, kansu a rabe yake, da masu sauran Turawan duka. Za ka ga waɗannan su aibata waɗannan, waɗannan su zargi waɗannan. Fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatalawamun kenan, yadda suke ta zargin juna, wannan ya aibata wannan. Yanzu ko wannan yarjejeniyar da aka yi kawai, zaka ga irin zarge-zarge da yake tsakanin ita Amurka da Isra'ila, kowa aibata kowa yake. Isra'ila suna aibata Amerika, Amerika su ma suna aibata mutanen mamaya, wanda wannan wato shine dan ba na fashal, kamar yadda Allah ya ce wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Saboda haka Kansu ya riga da ya rabu, wanda rabuwan nan ita take kawo wato fashal. To wannan ma duka nasara ce daga Allah Subhanahu wa Ta'ala, yadda su a maƙiyansa kullum banda zarge-zarge babu abin da yake fitowa a tsakaninsu, a daidai lokacin da su kuma a ɓangaren Jamhuriyar Musulunci ta Iran kansu ya haɗu. Kuma ka duba wata babbar aya yadda aka nuno 'yan ƙasar sun je suna wato zanga-zanga a ofishin ministan harkokin wajen ƙasar Abbas Araghchi, cewa ba su yadda a tsagaita wannan wuta ba, tare da cewa fa ba irin barazanar da ba su fuskanta a cikin wannan faɗan, ba irin kalubalen da ba sa fuskanta, amma wa'annan mutane duk da haka suka ji cewa sun yadda. Fama wahanu lima asabahum fi sabilillah wa ma da'ufu wa mastakanu. Allah ya ce wallahu yuhibbu sabirin. Sun ji, sun gani, sun yi haƙuri, sun jure, gwara a ci gaba da gwabza wannan faɗa. Wallahi wannan ba karamar aya bace, wannan ba karamar izina bace, domin ban jin a duniyar yau akwai wata ƙasa da suka tarbiyyanci al'ummarsu wanda za su iya wannan sadaukarwar in ba Iran ba. Domin inda sauran ƙasashe ne, to murna za a yi ta yi, ana kwarara kan titi, ana celebration na an tsagaita wuta, daidai lokacin da su kuma fitowa suke suna cewa ba su ma yadda a tsagaita wuta ba, wanda fa a cikin ci gaban yaƙin nan ba wanda yake da tabbas zai zaka iya rasa ranka, zan iya rasa raina. Amma kuma duk da haka suka ji, suka gani, suka fito ca su ba su yadda a tsagaita wuta ba. Lalle ko shakka babu waɗannan sun cancanci wannan aya: rijalun sadaqu ma ahadullah alai wa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Lalle sun cancanci wannan aya ta gaskatu a kansu. Sai dai mu ce al'umman musulman duniya baki ɗaya, Allah ya ba su irin wannan ƙarfin hali da irin wannan sadaukarwa da irin wannan ƙarfin hali wato na mutanen Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Sannan abu na uku daga cikin darussa da na ɗauka a cikin wannan rigima ko wannan yaƙi shine abin da wasu jaridu suka rawaito, irin su Almayadin, irin su Albayan, waɗanda duka sun rawaito wannan a bayanan. Wato ita Amurka da kanta da dukkan ƙasashen Turai baki ɗaya sun yi ittifaki akan cewa Iran a yanzu ita ce super power ta Middle East, ita take da ƙarfin faɗa a ji, ita ce ƙasar da tafi kowace ƙasa ƙarfi na faɗa a ji, ƙarfin soja da komai da komai na abin da ya shafi wato ainihin yaƙi. To wannan fa, kamar yadda masu iya magana suka ce, wal haqqu ma shahidat bihil a'da'u, gaskiya shine abin da maƙiya ma suka yadda, suka sallama, suka tabbatar da shi. Saboda haka wannan jaridu duka sun rawaito, Turawan Yamma sun yadda a yanzu a wannan yankin na Gabas ta Tsakiya babu wata ƙasa wato da ta kai Iran ƙarfi na soji da kuma ƙarfi na yaƙi. Wanda kuma daga ganin abin da ya faru, mutum ko ba su faɗi wannan ba, wannan kuma dama bai kamata wani ya ja akan haka ba. Sannan kowa ya ji abin da shugaban ƙasar Rasha ya faɗi, Vladimir Putin, cewa wato lallai Iran ta cancanci jinjina domin ta kutsa cikin wannan yaƙin, ta yi duk abin da ta yi na bajinta ba tare da ta nemi taimakonsu su ƙawayenta ba, ba tare da ta fito ta ce a taimaka mata ba, ba ta nemi taimako a wurin kowace ƙasa ba. Wanda kamar yadda na faɗi a farko, wannan wata nasara ce wanda ba wanda ya tsammance ta, ba wanda ya taɓa tunanin Iran tana da irin wannan ƙarfi. Saboda haka an yi na kwana 12, a ƙarshe ita ta yi winning. Aka yi na kwana 40, ita ta yi winning. Yanzu an zo ana yi kuma nan ma dai ba a iya yin nasara ko kai ta ƙasa ba. Lalle ta cancanci jinjina, kuma duk wannan bajintar ba tare da wato ta nemi ƙawayenta su zo su shigar mata wannan faɗa ko su dafa mata ko su taimaka mata ba. Wannan duka dai yana ƙara tabbatar da cewa wa man nasru illa min indillah. Sannan abu na ƙarshe wanda zan tsaya a kansa dangane da tsokacin da na yi niyyar gabatarwa a daidai wannan lokaci shine yaƙin nan fa, kamar yadda masana suka ce, Yana da step step, yana da matakai matakai waɗanda sun kai step 5. Yanzu fa a step 1 ake, amma kuma tun daga step 1 ita take da nasara. To fama zannuka idan aka tafi step 2 ko step 3? Yanzu a step 1 ake, ana matakin farko ne, amma kuma ba a iya kai ta ƙasa ba, ba a iya yin nasara a kanta ba, duk da irin taron dangin da aka mata, duk da irin ƙarfin da Amurka ta fito da shi, da irin ƙarfin da ita ƙasar mamaya ta fito da shi, da kuma irin taimako ta ƙarƙashin ƙasa da munafukan Larabawa suke yi, amma ba a kai ta ƙasa ba. A step 1 fa yanzu ake, mataki-mataki. Ka duba, ana da su har guda 5, amma ka duba tun daga step 1 irin capacity da ta baza. Lalle wannan duka yana ƙara tabbatar da cewa wato wa man nasru illa min indillah, in yansurkumullah fala ghaliba lakum. Allah ta'ala ya ce in yansurkumullahu fala ghalib, in dai Allah ya taimake ku ya ba ku nasara, ta ba wanda ya isa ya galaba akan ku, ba wanda ya isa ya rinjaye ku ko ya ci nasara akan ku. To lalle ko shakka babu wannan akwai darussa masu tarin yawa. Kuma a duk da na ce gaɓar ƙarshe, to sai dai ta zama ta kusa da ƙarshe. Abin da ya faru jiya, wanda na san duk wanda yake bibiyar wannan lamari abin ya faranta masa zuciya. Ita Iran duk da ta karɓi wannan wato yarjejeniyar ta dakatar da wannan yaƙin, amma fa ta ce tana nan akan bakatta, saboda ta san waɗannan mutanen maƙaryata ne, maha'inta ne, mazambata ne, mayaudara ne, da kuma shaidar Ƙur'ani: allazina ahadta minhum thumma yanquduna ahdahum fi kulli marra wa hum la yattaqun. Saboda haka ta san halin su, dan haka a tsaye take akan kafafunta, ta fito da waɗansu irin makamai, waɗansu irin makamai wanda bata ma taɓa nuna su ba sai bayan da aka yi wannan maganar dakatar da faɗa, wanda za a rattaba hannu ranar Juma'a, duk da cewa ita a ƙasar mamaya tana nuna cewa bata yadda ba, kuma dama ba yadda za a yi ta yadda saboda irin fatattakarta da aka yi a wannan faɗa. Wato makaman nan da ta nuna, wannan yake nuna waɗannan mutanen sun yi nisa, kuma Ubangiji Ta'ala ya shiga cikin lamarinsu, kuma Ubangiji Ta'ala wato ya dafa musu, sannan ya kunyata maƙiyansu. Sannan ka duba yanzu, tunda aka ce an dakatar da faɗan, tunda aka ce an cimma wannan matsayar, ranar Juma'a za a je a rantaba hannu, wanda ranar ma ina da tsokaci insha Allah ta'ala. Wani abu da zai burge ka, duba irin izza da Allah ya basu. Duk waɗannan munafukan Larabawan da su aka yi ta yaƙarsu, yanzu kuma su suke rigegeniya wajen kaiwa agajinsu da gudumawa na wato su mayar da gine-ginensu da aka rushe musu. Katar ta falfala da gudu ta tafi, ta je ta gurfana. Sannan yanzu Kuwait tana tafe. Ka duba yadda su Larabawan fa da su ake haɗa kai ake wannan abin, amma ka duba yadda Allah ya jefa firgici da tsoro a cikin zukatansu. Yanzu daga dakatar da wannan faɗan suna ta rigegeniya na cewa za su tara wa Iran kuɗi wanda za ta mayar da dukkan wani abu da ta rasa a cikin wannan faɗan. Allahu akbar, Allahu akbar. Shi yasa malam ka zama jarumi, ka zama namiji. In ba dan sun sadaukar ba, in ba dan sun nuna wannan bajintar ba, da ba su samu wannan darajar da wannan ɗaukakar ba. Kuma wato haka Allah Tabaraka wa Ta'ala yake tsayawa dukkan waɗanda suka tsaya masa. Abinda Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta yi wa ko take wa mutanen Filistin, musamman mutanen Gaza, wanda inda ba dan ita ba da an shafe su a doron ƙasa. Dukkan wasu dabaru da suke da su na faɗa da kare kansu, ba kowa take ba su ba illa Jamhuriyar Musulunci. Wallahi Allah ba zai taɓa barin wannan ya saranya ba, saboda alkawari ne Allah ya inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amala, la yudhi'u ajra al-muhsinin.
Allah baya taɓa tozarta ladan waɗanda suka yi abin da ya kamata. Allah ba zai taɓa barinsu su kunyata ba duniya da lahira. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ba zai kunyata su ba. Tun daga ranar da marigayi Shahid Ayatollah Al-Khamenei rahimahullah, tun daga ranar da ya fito ya ƙaddamar da wannan faɗan officially, ya ce a gwabza, tun daga ranar Allah yake shiga lamarinsu. Ayar da ya buɗe yaƙin nan da ita, wallahi har yanzu idan na kunna ta na ji, sai na ji kamar ban taɓa sanin wannan ayar ba sai a wannan lokacin, kamar ban taɓa jin wannan ayar ba sai a lokacin. Yanda in ina sauraro Allah yake saukan min da wata natsuwa, nake shiga kogin tadabburi na wannan ayar. Alhamdulillahi allazi khalaqa as-samawati wal ard wa ja'ala az-zulumati wan nur thumma allazina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Da wannan ayar yayi muqaddima ya gabatar da wannan yaƙi. Tun daga wannan lokacin Allah ya shiga lamarin waɗannan mutane, yake ba su nasara, yake taimakon su. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaukaka Musulunci da musulmi a duk inda suke, ya kuma karya kafirci da kafirai. Mu babu abin da muke kallo sai Musulunci. Saboda haka ita ce rabiɗar da ta haɗa mu, kuma a kanta muke goyon bayan su, kuma a kanta muke fatan su yi nasara akan maƙiyansu. Kuma alhamdulillahi rabbil alamin, wa man nasru illa min indillah, inna Allaha azizun hakim. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaki Musulunci da musulmi, ya karya kafirci da kafirai, ya kunyatar da su a duk inda suke. Saboda haka wannan nasara ce babba ga dukkan musulmi. Duk wani musulmin da Musulunci ne da musulmi a gabansa, lalle ko shakka babu wannan abu yana faranta masa zuciya, yana faranta masa rai. Wannan nasara tana matuƙar, matuƙar, matuƙar sa shi farin ciki da dariya. Wannan yanayi da muke ciki a Najeriya na takaici, na damuwa, na tasko kala kala da muke gani, wallahi wannan abun shi yake tasliyar mu. Shi yasa ma ni wa'annan labaru na banza na Najeriya, wanda babu abin da zaka dinga cin karo da shi sai takaici da baƙin ciki da bugawar zuciya, shi yasa wato na ɗauke hankalina, na ɗauke kaina daga gare shi, nake bibiyar waɗannan labaru wanda su ne suke lallashin zukatanmu, suke faranta mana rai, suke mantar da mu dukkan kunci da damuwar da muke fuskanta a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yaye mana matsalolinmu da damuwoyinmu kamar yadda ya yaye wa mutanen Iran. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya karya zalunci da azzalumai, ya kunyatar da zalunci da azzalumai a duk inda suke. A nan nake cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.